Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahali Riyadus Salihin, ko bisa kan Tous pour le Niger. To duka ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. To a yau zan yi wani magana a bisa kan wani ƙorafi da aka yi ta kawo mini, aka yi ta kawo mini ba yau ba. Ƙorafin suna da yawa. Ƙorafin suna da yawa. To akwai waɗanda nake ɗaukawa da muhimmanci wanda ya kamata mu isar ma da wannan gashi da suna hukumar mu ta Niger, su ne don ka CNSP. Kenan wannan saƙo ne zuwa ga gwamnati na General Abdulrahman Tchiani a game da matsaloli waɗanda suke addabal al'umma, saboda wannan mulki na 'yan ƙasa ne, mulki ne mai jin tausayin bayan Allah. Saboda shi duka 'yan Nijar suka huto suke goyon bayan 'yan CNSP, saboda mutane ne wanda suka zo don su yi aiki, kuma muna gani. Shi yasa muke kama musu, mu ma ban ma kwana dare da rana muna ta wannan fafutuka dan dai a inganta rayuwar 'yan ƙasar mu bayan Allah wanda suke wahala, wanda suka sha wahala a ƙarƙashin mulki na demokuraɗiyya. Me yasa muka ce a yanzu ba mu shirya ba a koma wannan mulki na demokuraɗiyya wanda muka gani tsawon shekara 30 babu abin da ya kama ƙasar mu sai talauci, bayan talauci sai zalunci, sai ababe dai ga su nan wanda baka iya lissafa su, wanda suke ci ma mutum duk mai imani rai, wanda za su sosa maka zuciya. To wannan saboda shi ni musamman na shiga cikin wannan gwagwarmaya. Ba wanda yake biya na dala, ni na sa kaina a matsayi na jihadi na taimaka ma 'yan uwana na Nijar. Kun ga ba a Nijar ba nake ba. Yanzu a lokacin da aka ce za a kama Nijar yaƙi, tun da aka yi kudeta, da yawa wanda suke 'yan Nijar ne sun sani. Tun da aka yi kudeta kin wannan nake tsaye a bisa kan ƙafata, bisa kan wannan al'amari na in ga dai ƙasar mu ta huta daga cikin wannan ƙalubale. Muke ta fafutukar wannan. Dala taran sisi ba wanda ya taɓa bani ya ce mini a wai gashi dan a biya ka kai wani, a'a, saboda Allah nake yin shi, tsakani da Allah nake yin shi, fi sabilillahi nake yin shi a matsayin na jihadi. Saboda al'umman mu ta Nijar ta samu kwanciyar hankali, al'umman mu ta samu bunƙasa, kuma hallo Afirka ma baki gaba ɗaya ba Nijar ba. Ha, to yanzu wannan matsala ta hilaye ce wannan Alhaji Idi Maradi, Alhaji Idi Abdu Maradi ya bujuro mini da ita. To abin iya kotu, da ta ne har a ƙare daga kotun, mu je sakamakon na kotu abin da ya ba da. Hilaye ne nasu ne aka ƙwace musu. To hilaye ne da lakwal za a yi. To kuma hallo daga baya suka zo gurin har an saida ma wa'insu. Kuma matsaloli wai hilaye sai a saida ma mutum uku hili guda. Hili guda mutum uku suna da ko mutum huɗu suna da takardu duka an saida musu, kuma kuɗi ba a sama ba gwamnati. Gwamnati ba ta san ba inda kuɗi ta tahi. A tsakanin su waɗanda suke can haraka ta merikin da saura su suke cinye abubuwansu. Haka wannan matsaloli suke ta'addabal al'umma. Wani ya sayi kare tsawon shekara 20 ko 30, in ya zo kawai aka diba ko na kakan shi ne ma a ce a ina ai yanzu ba naka ba ne, mutane biyar ko shidda aka saida ma gurin wannan. To ya mutum zai yi? Kuma kowa he ka takarda ce gashi an saida mishi, ga kashe na meri, ga kashe na waye. Matsalolin sun yawa, tun da yake ni ba Nijar ba nake, kuma ban san da tsari ba yake a yanzu a Nijar, ya ake tahiya da al'amura ban sani ba. To wannan matsaloli ne wanda gaskiya suke addabal al'umma. Wannan koke-koke yayi yawa, yayi yawa da aka yi ta kamun shi. To wannan na ce ya kamata gaskiya yanzu wannan sako, tunda shi Alhaji Idi ya yi magiya ya ce da Allah iya so in isar da wannan sako zuwa ga gwamnati na CNSP, zuwa ga shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani, saboda General Abdulrahman Tchiani ni mutum ne wanda yake da tausayi, kuma ya zo ne don ya taimaka ma 'yan ƙasar wannan. Wannan shine gurin shi da ya ga ƙasar mu za ta tarwatse, abubuwa za su lalace, ya zo ya karɓi wannan abu a hannun shi. Kuma mu kuma muka tashi muka ce za mu taya shi insha Allahu. Iya gwargwadon ƙarfin mu abin da muka iya za mu tashi mu kama ma gwamnatin wannan. To ina roƙon alfarma ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da gwamnatin CNSP, wannan al'amura a samu a kawo gyara a game da wannan matsaloli. Shi musamman wannan na Alhaji Idi Abdu Maradi, babban ɗan kasuwa ne kuma ɗan gwagwarmaya ne na ganin wannan gwamnati ta CNSP ta zamana, su suna cikin waɗanda suke gwagwarmayar wannan. To don haka wannan al'amari nasu gwamnati ta shigo a samu a kwato musu hakkinsu a game da waɗannan hilaye. To shine na ce insha Allah zan fito in yi bayani a game da shi. Akwai duka bayanai duka da shi Alhaji Idi ya turo mini, na tura su a nan bisa kan Hausar mu TV, na ya ce in tura.
In ya so sai a gaya ma 'yan CNSP su ji damuwarsu, zai yi bayani kenan, a ji bayanin shi sosai, kuma CNSP za su shurari bayanin wannan, kuma za su ga wannan matsala insha Allahu. In Allah ya so yarda, Alhaji Idi, wannan matsala taka da ka kawo ba kai kaɗai ba, tunda ya faɗi ya ce da yawa 'yan Nijar suna cikin wannan matsala. Kenan wannan matsala gwamnati ta shigo a yi maganin waɗannan matsala, waɗanda kuma suke da hannu a cikin cin kuɗin dukiyar ƙasa ko shekara nawa ne, abin bincika su wane ne suka yi wannan aiki, a sa musu hannu su mai da hakkin dukiyar jama'a. Haka aka yi ta yi, haka ake ta yi. To shi yasa ko a yanzu mu muke cewa ni harkar wani zancen wani ma forum kin wannan ta ne a yi forum e iya da kyau dan a kawo garde-fous da saura, a ga yadda za a yi tsari na constitution da sauransu. Me muna da doguwar tahiya. Wallahi wannan revolution kin yanzu fa na ce muku ba a ma fara ta ba, hanyar ce ake bi. To kal aje wajen ana neman hanya kuma in aka shigo da waɗansu abubuwa su kawo cikas. Shine nake gudu, ababe da nake ta gudu, akwai hasashe da muke ta yi. To ba Nijar ba nake, amma abubuwan da ake bujuro mu ne, kuma abubuwan da wataran muke gani labaru su ne muke kawowa. Akwai ababen da ban sani ba, akwai ababe réalité sur le terrain wanda vraiment moi je ne suis pas au courant, ban san ba, je ne sais pas ce qui se passe. To amma abin da ake bujuro mu da abin da muke samu na labarai, a game da su ne muke fashin baki na kawo gudunmuwar mu na tahiyar wannan da ake yi na CNSP. To Allah sa wannan sako ya je zuwa ga shugaban kasa General Abdulrahman Tiani, ga 'yan CNSP, wannan matsala da shi Alhaji Idi ya bujuro. To insha Allahu ina fatan Alhaji Idi wannan yauni ni na sabke shi, na sabke shi. Kuma bayani wannan duka da ka muni za a wallafa shi a saman Hausar mu TV. Da wannan kuma roƙo da nake yi da magiya da nake zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani da 'yan CNSP, ina magiya wannan al'amari a samu a yi maganin shi. Wannan tahiya da muke za mu kakkaɓe duk wata ƙura ce wadda take addabal ƙasar mu na corruption. Corruption ta yi yawa. Duka les secteurs publics là dole sai an bi su ɗaya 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 ɗaya. Duk inda ake samun irin waɗannan mutane bara gurbi a kore su, a kawo mutane waɗanda za su yi aiki tsakani da Allah. Wannan tahiya tahiya ce wadda muke so ƙasar mu ta yi, ta tsaya da ƙafafuwanta. Duk wani abu wanda zai ka cikas ko ya addaba ma talakawa ko ya sa ƙasa ta gurfana, to za a yi maganin shi. Kuma corruption dole sai an yi maganin ta. Justice kinmu dole sai an yi réformer kinta. Duk wanda ya san ya taka doka, daga sama za a fara bugon, duk daga sama ake fara, na ƙasa ya ji tsoro. In kaga an gobe wani directeur ya zo ya ababe da sauransu, da waɗanda suke wasa da aiki ko wanda suke zawa a ba su dukiyar ƙasa su cinye, gobe wani in ya ga an bugi wani da sanda, an kai wani kaso, ba zancen ka biya ba, bayan ka biya ma sai ka tafi kai kaso. Gobe wani ba zai je bai sata, ko wani daga an same shi da irin wannan abu kawai shikenan a kore ka daga aiki, shikenan ka kare aiki. Gobe wani yayi, dole sai an ɗauki garde-fous, kuma sai an yi réformer kin système kinmu na justice kinmu duka, sai an yi réformer kin su. To a lokacin nan in aka tsaye da adalci, tahiya sai ta yi. To Allah sa mu dace. Wannan sako naka Alhaji Idi na isar da shi. To Allah ya taimake mu, kuma insha Allahu 'yan CNSP za su diba wannan al'amari na hilaye, ba Alhaji Idi kaɗai ba, da yawa 'yan Nijar wannan matsala ta Alhaji Idi ta shahe su. Kenan za a yi maganin matsalar gaba ɗaya insha Allahu. Kuma muna gode ma 'yan CNSP a game da wannan sauƙin rayuwa da suke kawowa. Duka ababe kuna gani, rage-rage da ake ta ma mutane. To shi yasa ina ruwan mu yanzu da wani harka ta wani démocratie a yanzu. Démocratie ba abin da ta tsina namu kamar irin démocratie occidentale, amma muna iya yin tsari namu wanda haraka ce wadda duka 'yan ƙasa suka yarda, shi ne ake cewa démocratie kin, haraka ce wadda za a yi iko da 'yan ƙasa. Kamar yanzu yanda ake tahiya yanzu da ake ba 'yan ƙasa ba, yanzu a bujuro mu abu mu bujuro ma gwamnati, gwamnati kuma ta yi maganin ta. To shine démocratie, pouvoir du peuple, ko ba haka ba? Ita ce pouvoir du peuple. To wannan amma can baya ba a yi ta ba, iko ne na 'yan ƙasa, iko ne kawai na masu mulki, su suke addaba, su suke babakere da dukiyar 'yan ƙasa, kuma su zamana, kuma ba wata doka da za ta buge su. To yanzu doka ce za ta riƙa aiki insha Allah. To Allah sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 'yan uwa, da fatan kowa ya wuni lafiya. Wannan bayani na Alhaji Idi za a sa shi, in ya so kuma insha Allah CNSP za su ɗauki matakai in Allah su yarda. To na sabke wannan yauni. To assalamu alaikum.